Ramadana wata ne mai alfarma da Musulmi ke shafe tsawon wata suna ibadar azumi, ɗaya cikin shaƙiƙan Musulunci. Wata ne da ake son Musulmi ya siffantu da bautar Allah da addu'o'i tare da neman gafara ga Mahalicci, kamar yadda malamai ke bayyanawa. Watan Ramadana baki ɗayansa na ƙunshe da falala tun daga goma na farko zuwa goma na tsakiya da kuma kwanaki mafi daraja na goma ta ƙarshe. Sheikh Abubakar Baban Gwale ya yi ƙarin haske kan falalar goma ta tsakiya da kuma abubuwan da ake so Musulmi ya duƙufa da su. Malamin ya ce Ramadana wata ne da ake ƙara alkhairai mumini a cikinsa. Duk lokacin da aka ƙara kwanakin alkhairai yana ƙara ƙaruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon watan Ramadana rahama ne, tsakiyarsa kuma gafara ce, ƙarshensa kuma 'yanta mutane ne daga wuta, in ji malamin. Shehin malamin ya ƙara da cewa idan aka shigo zango na gafara ba wai ana goge rahama ba ne, ana son mutum ya ninka ibada domin ya haɗa rahama da kuma gafara tare da ƙara kusanci ga Allah. Ci gaban kwanakin Ramadana ƙarin samun falala ne da kuma kusantar dare mai albarka na Lailatul Qadari. Alkhairan mumini a cikinsa duk lokacin da aka ƙara kwanakin alkhairansa yana ƙara ƙaruwa. Sheikh Abubakar Baban Gwale ya bayyana ayyukan ibada da ake son mutum ya dage a kansu kamar haka: Musulmi ya dage da sallolin farilla da Allah ya wajabta a cikin jam'i. Annabi ya kwaɗaitar da yin sallar tarawih da sallolin dare a cikin watan Ramadana. Ramadana wata ne da Allah ya lazumta azumi a yininsa da kuma raya darensa. Akwai hadisin da Abu Huraira da Buhari da Muslim suka rawaito cewa duk wanda ya tsaya ya yi sallah cikin dare a watan Ramadana yana mai imani da neman lada, za a gafarta masa zunubansa da suka gabata baki ɗaya. Ana so idan Musulmi ya yi sallar tarawih bayan sallar isha a cikin dare ya kuma dage da raya dare. Duk abin da mutum ya haddace na Alƙur'ani ya kyautata niyya zai iya yin sallolinsa na dare da abin da ya sawwaƙa. Ana kuma so a ƙara dagewa da karatun Alƙur'ani. Hakan nan ana kuma son ƙara ƙoƙari wajen ciyarwa kamar yadda ciyarwa take da falala a farkon Ramadana. Haka ma a goma ta tsakiya domin ƙarin samun falala da lada. Ana kuma kwaɗaitar da yin kyauta sosai a watan Ramadana. Kyautar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana ƙara ƙaruwa idan Ramadana ya zo. Yawan kyautarsa ta fi iskar da ke ɗauke da girgije da zubar da ishi ba tare da rage komai ba. Har wa yau ana son a dinga yafiya da tausasawa tun daga iyali da ma'aikata da ke ƙarƙashin mutum. Salat Bashir Abubakar, MGR Broadcast.